Akwai yiwuwar wani mummuna al'amari zai faru a kwanan nan tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wato ƙasar Isra'ila fa ta kafe cewa sai ta hallaka jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato Mujtaba Khamenei. Sannan kuma a ɓangare guda ana samun rahotannin leƙen asiri da suke tabbatar da cewa Isra'ila din kuma tana so ta gudanar da wasu hare-hare a yayin zaman makoki da jana'iza da karɓar gaisuwar jagoran addinin Musulunci Iran wanda ya rasu, wanda aka sha hannun, wato Sheikh Ayatollahi Ali Khamenei. Tabbas wannan abun dubawa ne. Wato an tafka wata muhawara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda wakilin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya gabatar da wata takarda wadda take ɗauke da sa hannun ministan tsaro kuma ministan yaƙe-yaƙen ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, wato Israel Katz, wanda yake yin barazana ga rayuwar jagoran addinin Musuluncin Iran, wato Mujtaba Khamenei, wanda a halin yanzu ita ƙasar kuma da kuma wato Khatam al-Anbiya, wato wannan rundunar ta tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ta sanar da cewa duk wani yunkuri na hallaka jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin, ko kuma kai mai farmaki, ko kuma ƙaddamar da wasu har-hare yayin jana'izar jagoran addinin Musulunci da ya gabata kuma mahaifin shi Mujtaba Khamenei, to zai biyo bayan martane-martanen da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin za ta kai zuwa ƙasar Yahudu da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amurka da suke yankin Larabawa gabaki ɗaya. Tabbas kowa ya sani Jamhuriyar Musulunci ta ce babu gudu babu ja da baya tattare da yunkurin wato shirya jana'iza da zaman makokin jagoran addinin Musulunci Iran da aka shirya tun daga ranar 4 ga watan nan da muke ciki har zuwa ranar 9 ga wata, wanda za a yi bankwana da sauran al'umma wato a mahaifar shi wato jagoran addinin Musulunci ta Iran, wato marigayi Sheikh Ayatollahi Ali Khamenei, to a can Mashhad kenan. A halin yanzu dai muna jira mu gani shin ita ƙasar Yahuda ta Isra'ila za ta gasgata alƙawarinta na kai farmaki a zuwa ga jagoran addinin Musulunci mai ci da kuma yayin zama makokin wato ita a shi jagoran addinin Musulunci da ya shahada Ayatollah Ali Khamenei, ko za ta watsar, kasancewa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta farga kuma ta tabbatar da shirin da yunkurin da ita ƙasar Yahudu take shirya a halin yanzu. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku idan har ƙasar Yahudu suka yi yunkurin kai wani hari a halin yanzu, me zai iya faruwa? Allah ya samu dace.
Ƙasar China ta gargaɗi Amurka kan cewa jiragen ruwanta fa za su ci gaba da wucewa ta mashigar Hormuz sakamakon irin kyakkyawar fahimtar da China take da ita da Iran. Don haka Amurka a hirɗinta kada ta kuskura ta ce za ta yi katsalandan ko yin shishigi a harkar su. Wannan na zuwa ne bayan shugaba Trump ya ba sojojin Amurka umarnin toshe mashigar Hormuz da kuma hana duk wani jirgin ruwa wanda ya biya Iran haraji wucewa. Ministan tsaron China Dong Jun ya ce a yanzu haka jiragen China na wucewa ta Hormuz saboda yadda China ke da yarjejeniya ta musamman wadda ta shafi kasuwanci da makamashi da ƙasar Iran. Haka kuma ya ce China ta amince da Iran a matsayin ƙasar da ke da cikakken iko da mashigar Hormuz, don haka jiragen ruwanta za su ci gaba da wucewa salin alin. Wannan saƙon na China ga Amurka a taƙaice yana nufin kada Amurka ta kuskura ta kai wa jirgin ruwan China hari. Shin a ganin ku idan Amurka ta nutsar da jirgin ruwan China a mashigar Hormuz, me kuke
Wato daga cikin wasu bayanan sirrin da suke ƙara bayyana a yanzu a wannan yaƙi da aka fafata tsakanin ƙasar Amerika da kuma Iran. Mataimakin shugaban ƙasar Amerika JD Vance, akwai wani bayanan sirri da ya fitar wanda wannan plan ne aka tsara tsakanin wato Mossad da kuma CIA na ƙasar Amerika, hukumomin leƙen asirin ƙasar Isra'ila da kuma na Amerika kenan. Inda waɗannan bayanan, wannan ko in ce wannan plan ɗin, an shirya shi ne domin a shigar da makamai zuwa ga wato mayaƙan Kurdawa na wato yammacin ƙasar Turki, ƙasar Turkiya kenan, a shigar musu da manya-manyan makamai domin a yi amfani da su su shigo wato ainihin ƙasar Iran, su zo su ɓata tsari, su shigo dai mayaka da dama, a ba su manya-manyan makamai ta yadda dai za su wato ainihin shigo ƙasar ta ƙasa su tarwatsa wato ainihin a ƙarfin sojan ƙasar Iran, ta kai ga har an samu sauyin gwamnati a wannan ƙasa. Inda kuma wannan idea, ko in ce wannan plan ɗin, very dangerous ne, musamman ga ita ƙasar America, da ma kuma wato ainihin hatsarin da hakan zai jawo. Shi kuma ina ga mataimakin shugaban ƙasar America JD Vance kamar bai gamsu da wannan wato ainihin tsarin da aka so a yi amfani da shi na shigar da waɗannan mayaƙan Kurdawa domin su shigo ƙasar Iran ba, inda nan da nan ya sanar da wato Erdogan, a shugaban ƙasar Turkiya, inda ya san cewa shugaban ƙasar Turkiya lalle zai yi adawa da dukkanin wani abu wanda zai sa wato wasu waɗannan Kurdawa na yammacin wato ainihin ƙasar su samu wani sauyi ko wata ƙasa ko wani abu, duk dai wani abin da zai kawo musu wani iko a wannan yankin, shi kuma yana adawa da shi. Inda ganin haka shi kuma shugaban ƙasar wato ainihin Turkiya ya yi adawa da wannan, ya nuna bai amince ba. Shine dalilin da yasa aka dakatar da wannan plan ɗin. Inda kuma A kwanakin baya, in za ku iya tunawa, shi shugaban ƙasar wato Turkiya ya fito har ya yi ta barazana cewa lalle wannan yaƙin idan aka ce za a shigo ta ƙasa ƙasar Iran, to shi fa zai shiga ɓangaren ƙasar Iran ne. Zai shiga cikin wannan yaƙi, amma kuma zai shiga ɓangaren ƙasar Iran ne. Saboda me? In aka ce za a shiga ƙasar Iran, su waɗannan Kurdawan da suke wato ainihin ƙasar Turkiya suna yaƙi da gwamnatin shi domin me? A su ma ina ga ko a basu ƙasar su ne ko wani abu a hakan haka suke yaƙi, suna dai matuƙar adawa da wannan gwamnati. To kuma idan aka ce gashi sun shigo ana yaƙi da su, kun ga za a yi amfani, wataƙila an gama da ƙasar Iran, su ma za a zo ne a ƙara tara musu makamai domin kuma su ƙara tunkara ita ƙasar Turkiya, tunda ita ma ƙasar Turkiya misali a yanzu tsakaninta da ita ƙasar Isra'ila ba wani abin nan ake yi ba, don dukansu ƙasashen nan biyu suna alkawarin cewa lalle lalle dole sai sun je yaƙi tsakaninsu da juna a nan gaba. To kun ga waɗannan, inda shi wannan Erdogan ya bari an yi amfani, sannan shi wannan mataimakin shugaban ƙasar Amerika bai wato ainihin fitar da bayanan wannan bayanan sirrin ba, ba mamaki abin da zai faru kenan. Wannan dai abubuwan suna ta ƙara fitowa ne a yanzu da abubuwa suka ɗan lafa, amma dai za mu ci gaba da zuba ido mu gani yadda abubuwan za su kasance. Allah ya sa mu dace.